Izzar So Season 6 Episode 1. Shin me gaskiyar batu, sannan yaushe za a dawo haska wannan ƙayataccen shiri? Idan har ka kasance ɗaya daga cikin masoya bibiyar shirin Izzar So, ko kuma idan har kin kasance wato ɗaya daga cikin masoya bibiyar shirin Izzar So, lalle babu shakka wannan bidiyo naki ne, naku ne. Sannan za mu so ku biyo mutum daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken bayani da muka zo da shi akan wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango mai taken suna wato Izzar So, akan ranar da za a dawo haska Season 6 na wannan ƙayataccen shiri. To fara ganin cewa an riga da an kammala wato takun farko season 5, sannan kuma masoya da dama sun ji daɗin wato wannan ƙayataccen shiri, sun ji daɗin wato yanayin abubuwa da suka faru wato a ciki da kuma cakwakiyar da aka sha ɗiba a cikin wannan ƙayataccen wato shiri mai taken suna Izzar So. Kuma lalle babu shakka Jibrin fa ya ga abubuwa daban-daban, duk da dai mun san da cewa a baya wato ya nuna wa Umar Hashim ƙi da kuma tsana, wanda kuma har yanzu dai Jibrin yana kan bakarsa, domin fa har yanzu wato baya son a Umar Hashim. Kuma Jibrin fa da kansa ne ya kira Umar Hashim ya yi mai magana akan cewa da irin wannan wato tozarci da yake mai a cikin wannan ma'aikata, gwanda kawai ya kore shi, sannan kuma wato ya sallame shi daga wannan ma'aikata baki ɗaya. A yadda wato Umar Hashim ɗin ya ce ba zai iya koransa ba, duba da ganin cewa yana nishaɗantar da shi. Haka zalika kuma lalle babu shakka ba zai iya wato koransa ba ne sanadiyar da abin da yake samu a wannan ma'aikata da shi yake taimakawa mahaifiyarsa. Kuma dama mahaifiyar Jibrin ta kasance mutuniyar kirki, shi karan kansa wato Umar Hashim yana matuƙar yabanta da wato kalan kirkin da take da shi. Idan kuma muka tsallaka wato ɓangaren Isa, a yanzu dai haka Isa fa an riga da an karya mai da zuciya, domin an tabbatar mai da cewa ba zai samu wato auren Hajiya Nafisa ba. Wannan shi dalilin da yasa ya shiga cikin damuwa sosai da sosai. Sannan kuma za mu iya cewa ma kusan soyayyar da suke yi da Hajiya Nafisa a yanzu haka dai wato ta riga da ta koma ƙiyayya. A yanzu dai haka Hajiya Nafisa ta riga ta kira wato Isa, ta sanar da shi kan cewa fa yayi haƙuri, idan har ya samu wata ya je ya yi aurensa, duba da ganin cewa ba ta so ta ɓata mai lokaci. So amma kuma Isa ya fusata, sannan ya ce mata, ai kin riga da kin ɓata min lokaci, tun wani lokaci nake jiranki, tun wani shekaru muke soyayya. Lalle babu shakka hakan ne yasa wato Hajiya Nafisa ta kashe wayanta. Duk da dai shi wato Isa ya ji haushi sosai da sosai, kuma mun san da cewa abin da ya daƙile wannan aure fa shine nan mahaifiyar Hajiya Nafisa. Tun lokacin da wato mahaifiyar Hajiya Nafisa ta bayyana, tun daga lokacin aka fara wato samun matsaloli. Yes, Hajiya Nafisa tana matuƙar son Isa, sannan shi ma Isa yana matuƙar son Hajiya Nafisa. Sai dai kuma akwai fa abin da wato Umar Hashim ya gaya wa Hajiya Nafisa a baya, wanda sai da wato Hajiya Nafisa ta kwana tana tunanin wannan abu, duba da ganin cewa fa in ba ku manta ba Umar Hashim ya ce mata lalle babu shakka ko bata so shi a yanzu ba, za ta iya wato kasancewa daga baya ta zo tana da na sani, kuma ta ji cewa wato sansa ya shiga cikin zuciyarta. Wannan shi dalilin da ya sa wato Hajiya Nafisa ta ce mai ni ɗin ni ɗin. Abin ya matuƙar wato fata mamaki da jin wato wannan batu da kuma wannan wato maganganu daga bakin Umar Hashim. Kuma gashi a yanzu dai haka wato abin fa yana shirin faruwa. Fara ganin cewa direct mahaifiyar Hajiya Nafisa ta riga ta kori wato Isa, sanadiyar ya kasance ɗa ne a wajen Babala Hayatu, kuma akwai takun saka tsakankanin wato Babala Hayatu da ita mahaifiyar Hajiya Nafisa. A yanzu haka an kore shi, sannan an tabbatar mai da cewa babu wato aure a tsakankanin su. Kuma wani shi dalilin da ya samu Hajiya Nafisa ta kira shi ta bashi haƙuri, sannan ta ce mai wato ya nemi wata matar. So amma kuma daga ƙarshe ya kira ta a waya, ya tabbatar mata da cewa fa shine madubinta, kuma duk wani wato ɗaukar fansa da za ta yi dole dole sai da shi, domin idan har ta ce ba za ta aure shi ba, duk wani wato abu da za ta yi sai ya daƙile wannan abu, duk wani wato shiri da za ta yi na ɗaukan fansa akan Umar Hashim sai ya daƙile wannan abu. Wannan shine abin da wato yanzu haka Isa ya ce mata. Kuma mun san da cewa daga jin wannan magana Hajiya Nafisa ta damu sosai da sosai, ta shiga cikin damuwa. Muka tsallaka ɓangaren wato a lalle babu shakka Abdulmalik ya riga da ya auri Nana a yanzu haka. Sannan kuma wato a lalle babu shakka hankalin Nana ya fara kwantawa da Abdulmalik, kuma Abdulmalik ya riga da wato ya saki wannan mata tashi, fara ganin cewa ya kama ta, ta kawo wato wani ƙato gidansa, wato tsohon saurayinta kenan. Abin ya matuƙar ɓata mai rai. Tun lokacin da take faɗa a baya yayi tunanin cewa wasa take, amma daga lokacin da ta aikata wannan shi dalilin da yasa direct ya sake ta. Duk da dai lokacin da ya sake ta din ta damu, kuma dama tun a baya ma wato tana cewa ya sake ta, amma kuma daga lokacin da ya sake ta jikinta gaba ɗaya sanyi, sannan ta damu. Duk da dai wato Nana ta tambayi dalili kuma ya gaya mata wato gaskiya. So a yanzu dai haka wato hankalin Nana ya fara kwantawa da shi wato Abdul Malik ɗin, kuma daman iyayenta su ne wanda suka tilasta ta akan cewa ta aure shi domin fa yana santa.
Kuma dama ita ba ta so ta aure shi ne sanadiyar wato halin da ya sa ta a baya na yaudarar ta da ya yi, sannan ya je fasikanci da ita ya lalata mata rayuwa. Hakan ne wato ya yi sanadiyar shiganta bariki. So amma kuma iyayenta sun ba ta haƙuri, sannan kuma dai a yanzu haka ta aure shi, duk da dai bata so ba. Ita a yanzu haka dai kaf faɗin duniya babu wani wanda take so kamar Umar Hashim, amma dai a yanzu haka ta danna zuciyarta sannan kuma ta aure shi. Shin me ra'ayinku game da abubuwan da suke faruwa cikin wannan wato a shiri na Izzar So? Sannan me yafi burge ku a sinasinan wato shirin Izzar So? Haka zalika dai wannan ƙayataccen shiri kawo yanzu wato babu cikakkiyar sanarwa akan ranar da za a dawo haska shi. Amma insha Allah idan har kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa ana daf da wato dawowa haska wato shirin Izzar So ɗin takun farko season 6. Insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarin mu wajen ganin cewa mun sanar da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ne farkon ziyartar ku, kar ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana comment game da ra'ayoyinku. Muna matuƙar godiya sosai da sosai. Sai mun ƙara jami'a da ku a cikin wani sabon bidiyo, sannan kuma a cikin wannan tasha tamu tilo guda ɗaya mai albarka. Me za ku iya cewa game da wato wannan shiri na Izzar So?